Kishiyan mamata ta cinye mamata. Bayan ta cinye mamana, mamana dama mu biyar ta haife mu. Akwai Aisha, akwai Maryam, akwai Khadija, akwai Zainab. Sannan ni Fatima. Ta cinye sauran duka huɗu ƙannaina. Sai ni kaɗai ne na rage, Allah bai ba ta sa'a ta cinye ni. Bayan nan haka na zauna da ita. Ba kalan azaban da bata mun ba, ba kalan azabtar da ni da bata yi ba. Ta kama ni ta buge ni, ta dinga hauri na. Wataran ma a jikin bishiya take kulle ni in kwana. Wataran ma sai dai in kwana a tsakar gida. Babu kalan azaban da bata mun ba. To, babana baya iya mata magana, ba zai taɓa iya ce mata komai ba saboda shi kanshi idan ta ce mishi ya zauna a nan bai isa ya tashi ba in ba shi ya tashi ba. Ba inda nake samun sauƙi sai a wurin mahaifina. Ana nan, ana nan babana ya zo ya rasu. Bayan mahaifina ya rasu, shi kenan 'yan uwan babana suka zo suka ce za su ɗauke ni. Sai ta ce a'a, kadda a ɗauke ni, a ban mata ni saboda ai mun riga mun zama ɗaya. Ba ga ƙannaina ba saboda tana da yara wanda suka haifa da babana. Haka suka ga kaman babu komai. Suka ce to shi kenan a ban mata ni. Ta ce idan na faɗi wani abu wallahi wallahi sai ta karya ni. Na ga inda 'yan uwana suka tafi ko, to ba taurin kai ba ko me nake da shi ni ma sai na bi su. Haka nan na yi shiru. Ana cikin haka sai ga wani tsoho, shi ne kamar mai garin garin, wai ya ce yana sona. Kuma wannan mutumin boka ne. Dan duk wani sa'a kaman a wurin shi take karɓowa, shi yake koya mata wasu abubuwa. Shi ne ya zo ya ce mata wai yana sona. A cewa yayi ma ba zai ma ba ta magani ba sai idan ta amince za ta aura mata mishi ni. Na ce mata ni ba na son shi. Ta ce sai ta aura mishi ni. Ta je gurin ɗan uwan babana wai na samu miji mutumin arziki ne wannan, wai shi zan aura. Na ce mata ni dai ba na son shi. Shine ta ce in dai na sake na gaya ma ɗan uwan babana to wallahi sai sun cinye ni da ita da shi, sai dai gobe a ɗauki gawana. Na ce mata don Allah kar ta aura min shi. Ta ce a'a sai ta aura min shi, in na ƙara yin magana wallahi sai ta karya ni. Haka nan na ja baki na shiru, ina ji ina gani. Haka nan aka aura min wannan tsohon ba don ina son shi ba. Haka na koma rayuwa a gidan mutumin nan, shi ma ga hantara ga tsana, babu dai wani abu, rashin mutunci dai iri-iri, mutumin nan ba kalan wanda bai mun. Haka nan na yi haƙuri na zauna da shi. Ya kai ya kawo mutumin nan idan na samu ciki sai ya cinye. Idan na samu ciki sai ya cinye. Idan bai cinye ba tun yana ciki, ran da za a haifi yaron za ka ga yaron nan an haife shi a mace. Za ka ga jikin yaro ya yi fari, babu jini, babu alaman jini. Idan kuma an haifi yaron nan da rai, da ya ɗan fara yin tafiya za ka ga kawai yaro ya faɗi, da ya faɗi shi kenan za ka ga yaro babu rai, babu alaman rai a jikin shi. Haka nan dai na dinga fuskantar uƙuba iri-iri daga gurin wannan matan, kishiyan mamana kenan, da wannan mutumin. Ni kuma shine yanzu na ga ba zan iya ba. Kawai na wanke shawaran gwara in gudu in bar su. Shine na gudu na bar su.
To yanzu da kika gudu ina za ki je? Kuma ga shi dai mun gan ki a nan kin zo gidan TV mu kina neman taimako. Ina za ki je kuma ina za ki tafi?
Ni yanzu ban san inda zan je ba. Kawai dai na gudo ne saboda ina so in tsira da rayuwana. Ina so in fita daga cikin masifan nan saboda waɗannan mutanen azzalumai ne. Ni ba na son ina zama da su saboda waɗannan mutanen da kake ganin su rayuwansu akwai matsala. Ba sa sallah, ba sa komai. Duk wani abu da ka sani na bautar Allah ba sa yin shi. Ni kuma shi ya sa na ga ba zan iya ba. Shine na gudu.
Amma in zan tambaye ki abu guda ɗaya, aka yi kika gane wannan tsohon wanda kika ce yake cinye miki yara idan kin tashi haihuwa shine yake cinyewa, kuma ya aka yi kika gane shine?
Shi ne yake cinyewa saboda me yasa na ce maka haka? Akwai wani ɗaki a cikin gidan wanda babu wanda yake shiga idan ba shi ba. To sai wata rana ana nan shi kaɗai dai yake shiga ɗakin nan, sai wata rana sai na ce ni kuma sai na je na ga abin da ke cikin ɗakin nan.
Ranan ma ya fita bai nan ne sai na shiga ɗakin. Da na shiga ɗakin haka nake ganin wasu kaya a cikin ɗakin, ga wasu ƙwarya har da kunkuru, ga maciji, abubuwa dai ga su nan dai kala kala dai ga su nan. Shi kenan sai na fito. Bayan na fito ranan ya shiga kuma sai na ce sai na ga abin da bawan Allah nan yake yi. Ina shiga, yana shiga sai na je na leƙa ta ƙofan da yake akwai haske a ɗakin. Sai na leƙa, ina leƙawa sai na same su da kishiyan maman nan nawa suna ta zagaye kunkurun nan, suna ta zagaye kunkurun nan, suna ta gayan wasu kalan maganganu wanda ni ban gane musu ba ma, ban san me ake nufi ba. Daga nan sai na ji ana cewa ba ka ce idan ta haifi 'ya'ya uku za ka ba mu ita ba? Sai ya ce eh. To ya aka yi ba ka ba mu ita ba? Wai shi yana son ta ne. Ka san wai wa suke nufi? Wai ni kenan. Ka san ni ai haihuwa na uku da shi. Shi ne na ji suna wannan magana. To da na ji
Amma da kuka haihu, kada in tsayar da ke, da kuka haihu shin akwai waɗansu yara ne a ciki waɗanda yake zaɓewa ya fara ci ko ba ma sa zuwa duniyan yake cinye su?
Babu. Kaga ɗaya na farko tun yana ciki aka cinye shi. Na biyun kuma an haife shi bai ma zo da rai ba, ko jini ma babu a jikin shi, babu alaman jini a jikin shi. Na ukun shi ne har ya ma fara tafiya kawai yaron nan aka ga ya faɗi. Yana faɗi jikin shi yayi fari yanda ka san an tsotse mashi jini, babu rai, babu alamar rai a jikin shi.
Ok. In ba zan katse ki ba daga maganan da kike yi, wani kalan taimako kike so al'umma su miki, kuma wani kalan neman taimako kike yi da gudunmawar mutane wanda za a baki akan wannan labari da abin da ya faru da ke?
Ni dai gaskiya ina so a taimake ni a raba ni da su. Su ma ina fatan musu Allah ya sa su bar abun nan da suke yi, saboda wannan abin da suke yi ba yi ba ne.
To amma ke baki taɓa jin sha'awa ba ko wani abu na bin umarninsu da bin abin da suke yi?
Ni ban taɓa jin sha'awan abin da suke yi ba, bai taɓa burge ni ba saboda menene? Ba abu mai kyau suke yi ba. Na gaya maka fa mutanen nan ko fa sallah fa ba sa yi ba, sallah ba sa yi. Kuma ni abin da ya firgita ni da su, na gaya maka ranan da na leƙa ɗakin sai na je na same su da shi da kishiyan mamana suna zagaye wani kunkuru. Kunkurun fa na magana. Ka taɓa ganin kunkuru na magana? Ni ban taɓa gani ba. Na same su suna zagaye shi. Wai ba an ce in ta haifi 'ya'ya uku ba za ta bani, za a bani ita? To ga yi nan haihuwanta uku. Ɗaya mun cinye shi tun yana ciki, ɗaya ran da aka haife shi, ɗaya sanda ya fara tafiya muka cinye shi. To yanzu maman ta rage, sai shi yake cewa yana so na. Yana so na, eh, to sai dai ya zaɓa ko ni ko su. Shi ne sai ya ce suke ta ba da haƙuri wai sai ya zaɓe shi, to ni ɗin zai ba da ni. Abin da ya sa yake so ya gaya mashi gaskiya yayi yayi ya ga na ƙi ciyuwa ne. Saboda ni tun da na ga abin da suke bana zama haka, kullum a cikin addu'a nake. Sallan dare bana bacci, kullum cikin addu'a nake. To ni kaman irin na gagare su ne shi ya sa. Kawai ni tun da na ji abin haka, na ga abin ya ƙi kaiwa ya ƙi kawowa, kawai shi ne ya sa na gudu.
Da kika gudu yanzu fa baki san inda za ki je ba, kuma kina neman taimakon mutane da a taimaka miki da a tallafa miki. Amma ke a wane gari kike?
Ina cikin garin Kaduna ne.
A cikin garin Kaduna cikin wane unguwa kenan, wane gefe kike?
Can cikin wani ƙauye ne.
Ya sunan ƙauyen naku?
Can wani ƙauye ne, ƙauyen can hanyar Saminaka ɗin nan, can cikin wani ƙauye ne.
Ok, kuke a ciki?
Eh.
Kina da 'yan uwa yanzu a can ko baki da 'yan uwa a can?
Ni wannan kaɗai ta rage mun saboda babana ya rasu, mamana ta rasu, ƙannaina duk sun rasu, ko kuma in ce ma duk sun cinye su.
Duk sun cinye su. 'Yan uwan babana dama zuwa suke, ni kuma ban san garinsu ba. Tunda suka zo sanda babanmu ya rasu, sai ta ce wai a ban mata ni tunda ai ga sauran ƙannaina, yaran ta kenan. Sai suka ce ba damuwa. To tunda suka zo suka tafi ba su ƙara dawowa ba, sai da za a yi bikinmu da wannan tsohon suka dawo. To tun daga suka zo suka tafi ba su ƙara dawowa ba, ni kuma ban san inda suke ba.